Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine idan muka duba yanayin haƙurinsa, ba dai wai mutum ya ce ai ni ma zan iya, ina wannan kana gani ka san kowa annabawa sai annabin da Allah ya zaɓe shi ya keɓance shi zai iya wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana tafiya da shi da ɗaya daga cikin sahabbansa, sai wani daga cikin larabawan ƙauye, na mun san larabawan ƙauye Allah ya yi su da wauta. Sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga nesa yana tahowa, yana zuwa gab da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma ya sa wani harami a wuyansa, sai ya ja wannan haramin, sai da wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ja. Wai mutumin nan saboda wauta ya ce, ya Muhammad, ka bani mana daga cikin dukiyan da Allah ya baka. Yanzu wannan abun mamaki ne, ka ja mun wuyana na ji zafi, kuma kana tambaya na in baka dukiya na ko ya ne in tsan maka. Kaga da a ce kai ne a wannan lokaci ba za ka iya ba, saboda jan maka abun wannan da kai zai sa ka tuna ba za ka bashi wannan abun da ka ga daman ka bashi wanda ya roƙe ka. Amma manzon Allah ya mishi kuma ya bashi.